To ai ana so a yaƙi waɗannan irin laifuffukan ne, yanda za ki riƙa ganin 'yan Yahoo ɗin nan da suke kutse a cikin asusun ajiyar mutane sai amfani da hikimomi da dabaru da yawa na lissafi lissafi irin nasu. Wasu ma an ce suka rufe kansu a cikin ɗaki su kwana su yi ne, su kwana su sake yi ne, saboda ƙoƙarin hacking sai kutse a asusun ajiyar mutane. To kin ga, wala Allah kila ita babban banki ta ɗauko wannan mataki ne na ɗora wannan ɗan ƙaramin haraji ko levy da ake faɗa, wanda za a riƙa ɗauka musamman ga waɗanda suke da nauyin ajiyarsu a banki, saboda a samar da cyber security, wato a samar da cikakken tsaro ta yadda za a kare haƙƙoƙin waɗanda suke ajiyar kuɗi a bankuna. Saboda galibi idan kika duba cyber crimes nan da ake aikatawa ta hanyar yanar gizo da waɗansu ifritin zamani da suke amfani da wasu dabaru irin na zamani suke kwasar kuɗin mutane a banki, kullum masu ajiyar kuɗi ba su da kwanciyar hankali, saboda sai kana zaune kyaran sai ka ji alert an ɗaukan maka kuɗi. Abubuwa ne wanda kai ba kai ka ɗauki kuɗin nan ba, baka san yadda aka ɗauki kuɗin nan ba. Kuma idan za a duba abubuwan da suke faruwa, wani yaƙi ne ake a tsakanin ɓangarori biyu, tsakanin ɓarayin zaune waɗanda suke da ɓarayin zaune 'yan Yahoo kenan, yaƙin kuma da ake da waɗanda ake ba su custody ɗin kuɗaɗen mutane, su waɗanda ake ba su alhakin ajiyar.
Na tsaye. To.
Wato abin da ake nufi, bankuna suna ƙoƙarin yaƙar 'yan Yahoo ɗin wanda suke aikata cyber crimes, su ko masu aikata wannan cyber crimes ɗin, laifuffukan nan, su ma kuma ƙoƙari suke suna yaƙar bankuna, ta yadda kowanne in ya kai naushi, wannan ya kai naushi.
Bankuna?
Kin san in kika duba, su ma bankin suna da hanyoyi da yawa da suke bullowa da shi domin su yi blocking ɗin waɗannan barayin zauna. To amma kuma abin da yake faruwa, su ma suna yi yanda kika ga dai yanda bandits ɗin nan, yan fashin daji da masu aikata laifuffuka, tsakaninsu da jami'an tsaro, irin yaƙin da yake faruwa, jami'an tsaro na farautar su, su ma suna farautar jami'an tsaro, kowanne kuma da irin tasa dabara. Su su amfani da irin tasa dabarar, su ma su amfani da irin tasu hikima. To haka bankuna suke fama da irin waɗannan matsalolin da suka damu mai ajiyar kuɗi a banki. To CBN da ina ganin kafin mu je ga ci gaba da fashin baki akan wannan magana, a cikin bayanan da suka gabata da sabon tsarin ya kunsa, akwai adadin jimillar waɗansu kuɗaɗe waɗanda in su ne suke mai ajiya ke da su a cikin bankin za a ɗauka da sunan levy, ko kuma a'a ba su yi bayani ba, irin bayanin nan ne kurman baki.
To, ɗaya daga cikin abubuwan da muke fama da shi kenan a Najeriya, yayin da mahukunta za su bujiro da sabon tsari. Gabaninsa ba a yi wa 'yan ƙasa cikakken bayani na gamsuwa, na warkar da zuciya daga kokwanto da shakku. Lokacinsa ba a sanar da 'yan Najeriya me yake da akwai, me ake ciki, mecece dalilin fito da wannan tsarin.
Sai dai kawai.
Bayansa ma kuma ba a fitowa a yi bayani ga 'yan ƙasa yaya sakamakon abin da aka ƙaddamar yake. Zai yi tasiri, ba zai yi tasiri ba, a'a, zuwa wadin wani lokaci za a ɗauka ana gwaji, zuwa wadin wani lokaci za a fara kintacen samun nasara ba yi. Kamar yadda kai wannan zancen kurmin bakin nan, waye gari aka kawai 'yan Najeriya suka tashi da sabuwar sanarwa cewar to fa gashi irin kadamin da za a shiga, kuma wannan ana kallon sa kamar wani sabon haraji.
Wannan Eh, sabon haraji ne kuma wato dole ne a kalle shi kamar haka. Ni da yadda na ɗauka shi banki a matsayin shi na babban bankin Najeriya, Apex Bank, abubuwa ne ina ganin ai tunda duk wasu bankuna da kike ga suke operating na 'yan kasuwa, bankin kasuwanci da sauransu, a ƙarƙashin dokokin Apex Bank ake aiki.
Apex Bank.
Kuma idan ka duba za ka ga cewa al'umma za su ɗauka cewa hanyoyin tabbatar da tsaron mai ajiya a banki ya rataye akan hukumomin da abin ya shafa. Ba lalle ba ne ba sai an yi taxin ɗinka, wato kai mai ajiyar kuɗi, a ce da kuɗin ka za a riƙa ɗauka kuma a tabbatar da wai ana nema a yi maka gata. Matsayin bankin nan, saboda duk wanda yake ajiya a banki, ai babu wanda yake ajiya a banki da ba a karuwa da shi. Matukar za ka kai kuɗinka banki su zama domiciled, su zauna daram jigindinsu a cikin banki, wasu ma a ɗauki lokutan, tunda akwai waɗanda ma za su aje kuɗinsu a banki fixed deposit ne, kuɗi ne wanda aka aje su suka yi zaman dirshan wanda ba ko da yaushe Ake zuwa ana karɓi kuɗaɗen ba. To abin da ya kamata a yi ta babban banki, kamar yadda muke magana a nan, shi duk tsari da kika sani, kafin tsari ya tabbata yana da buƙatar feasibility study, wato a tsaya a yi nazari a ga menene ƙauli da badin bullo da irin wannan tsari, menene fa'ida ko akasin haka ga al'umma, menene za a yi al'umma ba su takuru ba. Saboda shi koya mai ajiya a banki aka cire masa wani abu da sunan haraji, to zai ji kaman akwai rashin daɗi a ciki, saboda ai zaman kuɗin nasa a bankin ma, kin san mutane abin da ba su gane ba, wani gani yake idan yana kai kuɗi banki misali, daga lokacin da yau ya kai 50,000, gobe ya kai 100,000, jibi ya kai 150,000, idan kuɗin sa suka kai jimlatan sun kai miliyan 1, to abin da yake ɗauka kamar duk lokacin da ya kai kuɗin nan, waɗancan tsofaffin kuɗin da ya kai banki su ne ake ta arewa yawwa, su ne suna nan a zaune.
Suna nan a zaune.
Su ne in ka ƙwarai da gaske.
In ka zo ba gara bin zago za a ɗauko abinka a baka.
Idan wani ma abin da yake tunani, ko da lamba zai sa ta kuɗin, kawai gani yake inda zai ci a ɗauko mai kuɗinsa, shi kai waye abin da yake tunani ko tsammani, ko da zai fi so a yi a ɗauko mai irin waɗancan kuɗin da ya riƙa kawowa da kaɗan kaɗan. A'a, yanzu idan ka kai naira miliyan 10 banki, kana kai kuɗin a gabanka, idan wani ya zo ya ce yana son naira miliyan 10, dama mai ajiya ne yana da kuɗin a banki, a gabanka za a lissafa wannan kuɗin, a ɗauko naira miliyan 10 taka a bashi. Ta yi dama haka harkokin bankin suke, duk abu ne na tsari irin na nasara da ya zo da irin waɗannan abubuwa. To amma shi wannan tsari da aka bullo da shi, ko da za ake dab da bullo da shi ko dab da kaddamar da shi, to abu ne da yake buƙatar abin da ake kira wayar da kai, a ilmantar da mutane. Saboda in babu ilimi, in babu wayar da kai, kawai katsam babban banki ta bullo da wannan tsari aka fara aiwatar da wannan tsarin, to shine abin da yake kawo fahimta daban-daban da kace na ce a tsakanin waɗanda suke ajiya a banki. Ai samar da tsaro ta ɓangaren cyber security bai zama laifi ba, amma abin da mutane za su yi tsammani, wannan ya kamata a ce wani haƙƙi ne wanda babban bankin ta ɗauka akan kare dukiyar al'umma ɗin ba tare da amu, saboda hanyoyin da ake ɗaukar tax ɗin nan ai suna da yawa.
Suna da yawa.
Ƙwarai da gaske.
Yanzu kaga ko misali mu ɗauki na bankin kawai, kuɗin da banki ike samu daga hannun abokin hulɗa. A ɗauki a banda juya kuɗin da bankin ike yi, juya uwa kuɗin mai ajiya da bankin ike yi ike samun riba.
Eh, ƙwarai da gaske.
La'alla ribar da aka samu, ko ka sani ko ba ka sani ba, ko a raba da kai ko ba a raba da kai ba, ka fatan ma a raba da kai saboda watakila kuɗin ruwa ne.
Eh, ƙwarai da gaske.
Misali, to kaga ban da wannan. A kuɗin ajiya kawai akwai abin da ake kira service charge. Banki zai cira. Watakila i ciri naira 26 da kobo 8 in ka tura kuɗi. Idan inda ka tura kuɗi ba irin bankin ka ba ne, wani bankin ka turawa, za a ciran maka naira 26 da kobo 8.
Eh, ƙwarai da gaske. Amma in gida da gida ne.
Misali, in gida da gida ne, wannan da sauƙi.
Ƙwarai da gaske.
In ka tura abin da ya fi naira 5,000, za a caje ka naira 26,000 da kobo 8. In ƙasa da 5,000 ne, za a caje ka naira 10. Ka ji wannan? Ɗaya. Sannan a ƙarshen wata za a cire maka wani service charge na ƙarshen wata, banki zai cira. Sannan kuma wannan service charge ɗin ya danganta da wani banki kake, kuma yaya nauyin asusunka yake. Sannan kuma za a ciran maka kuɗi na idan ka yi hada-hada, saƙon karta kwana da zai shigo maka wanda zai nuna maka ga kuɗin da kai amfani da shi, ga rarar da take a asusunka, za a ciri naira 4.
Na'am.
Ya danganta da shi ma yawan hada-hadar da kai. In ka tura da yawa, iya yawan saƙon karta kwana da shigo maka na hada-hadar da kai ta banki ta ranar, iya yawan naira hurhudun da za a cire maka. Duk wannan bai isa ba, sai a ce a'a, idan kana da naira 50,000 a asusu, in kana da naira 10,000 a asusu, za a ciri haraji na naira 5,000, na naira 5. In naira 10,000 ce, za a ciri naira 10. Idan naira 50,000 ce. A nan fa a Najeriya ake fitowa a roƙi Allah ma'aiki mutane su fito su yi haƙuri su daina ajiye kuɗi a asusu ga ƙarƙashin bankaɗan shimfiɗa, su dawo su dinga ajiyewa banki.
A cikin tukunya. Eh, ko tukunya.
In an fito da irin waɗannan tsirbace-tsirbace, Ungulu ba za ta koma gidanta da tsamiya ba?
Ƙwarai da gaske. A to ai dama kin san tun daga lokacin da aka fito da tsarin cashless policy ɗin nan na Godwin Emefiele, na tsarin takaita yawaitar kuɗi a hannun mutane, tsarin da ta'ammali da tsabar kuɗi, abin da mutane suka sha azaba a daidai wannan lokaci da ba sa fata a ce an kawo wani kadami da za a maimaita irin ta Emefiele.
Ta'ammali da tsabar kuɗi.
Wato abin da yake faruwa a nan gurin shine, kin ga lokacin da aka bullo da wannan tsarin, kukan da mutane suka yi, tsari ne wanda ya zo wa mutane kawai kamar saukar tsawa, ba tare da an yi cikakken zama an yi nazarin ya tsarin zai gudana ba. Babu cikakke ilmantarwa da faɗakarwa da wayar da kan waɗanda suke, musamman mutanenmu da suke yankunan karkara. Kuma za ki ga ko a yankunan karkara ɗin an kai wani matsayi na ci gaba wanda za ki samu da ma'aikata da 'yan kasuwa, tunda abu ne na zamani, wanda za ki gansu ba sa ta'ammali a irin wani tsari na aika kuɗi, na aika saƙon ta kwana. To amma ni abin da na ɗauka a bisa a tsari yadda ya kamata, ita Apex Bank, babban bankin Najeriya, ya kamata kafin a bullo da wannan tsari a yi nazarin cewa haƙƙin mai ajiya yana ƙarƙashin ikon inda yake aje kuɗin shi. Saboda in mutum bai kai kuɗin shi ya aje ba, wannan 'yan ƙananan haraje-haraje da muka lissafa, da za a gaya miki gundarin irin kuɗin da ake tattarawa da abin da banki take amfana, to da mutum sai ya yi mamaki. Kuma wannan ne kila ya sa tunani a cikin zukatan masu ajiya su ce, a to wai a tsarin tattalin, tunda an ce dan a haɓaka tattalin arzikin ƙasa kuma a kare mutunci na wanda yake ajiyar kuɗaɗensa, a tabbatar masa da tsaro. Ai mutane da yawa abin da za su ɗauka, to shi banki baya da wasu hanyoyi da zai dogara na yadda za a samar da hanyoyin da za a bullo da samun harajin da tattalin arzikin ƙasa zai tsaya da gindinsa, sai akan mutanen da suke ajiya a banki. Tunani ne wannan wanda zai iya zuwa mutane. To amma dai koma me ke akwai, ya kamata tunda tsarin bai zo ba kuma ba kai ga kaddamarwa ba, ai ba kai ga lokacin ba ko?
Ba kai ga lokacin ba.
Tunani ne ake.
Ana shiri dai.
To tunda haka din ne ba kai ga yin ba, to ya kamata hukumomin da abin ya shafa a zauna a yi nazari, a dubi menene kauli da badi akasi ko fa'ida ko akasin bullo da wannan tsari, ta yadda za a tabbatar da cewa babu wanda ya koka da wannan sabon tsarin da za a bullo da shi. Amma ba wani mai ajiya a banki da za a ce masa security za a samar da yadda za a kautar da masu kutse akan ajiyar mutane ya ce maka bai na'am da wannan ba. Amma kuma abin da nake jaddadawa a nan, ya kamata a ce haƙƙi ne, nauyi ne na bankin ya samar da ƙwaƙƙwaran wani yanayi da zai ba mai ajiyar gata. Idan aka bullo da tsarin ba tare da an yi taksin ɗin mutane ba, an nemi kuɗaɗen daga wajensu, to wannan nema zai iya sa wanda baya da niyyar ya aje kuɗi a bankin ya garzayo ya ɗauko kuɗin nasa ya kawo banki.
Watakila wani ya yadda da abin da ka ce na ce a wa a yi na'am. Amma ka san shi mai kuɗi duk inda yake baya son abin da zai kawo, baya son dalilin da zai sa kuɗinsa i giɓi. Alhalin shi bai ci ba, baka ci nanan ba nanan ta ci ka. Sannan kuma abin da 'yan Najeriya suka gaza samu shine yaƙini na cewar in za a yi za a yi,
In ba za a yi ba.
in ba za a yi ba bayin za a yi ba. Wasu suna ganin to a wannan ai wata dama ce aka bawa bankuna su sake tatsar abokan hulɗarsu.
Masu ajiya.
Haka kawai babu gaira babu dalili. Abokan hulɗa ne nawa ne a bankuna? Idan aka cicciri waɗannan kuɗaɗe, nawa bankin zai samu? Mecece mafitar shi abokin hulɗa? Mecece ribarsa? In ya ce za a garzo a ce me ke damun ka abokin hulɗa? Kana ganin irin ƙwarban da yanzu ake ciki yanzu da bankuna. A duk waɗannan abubuwan, wani ma haka kawai zai tashi kawai sai dai ya ji an ce minus 1,800 bankin charge. Haka siddan.
Siddan.
Ba a yi maka bayani ba charge na me? In ka je banki da wuya, da wuya kana shiga banki ka ce ga matsala. Sai ka bi wai kai da kuɗinka sai ka bi dogon layi.
Abin takaici.
Za a inganta hanyoyin da bankuna za su saurari mutane su warware matsalolinsu.
A lokacin da matsalolin suka same su.
Mutum nawa ne, mutum nawa ne suna zaune haka kawai babu siɗi babu saɗaɗa, kawai sai dai ka waye gari za ka duba cajin wayar ka sai ka ga bankin ka an rubuta ma ai balas ɗinka 0000.
Yahoo yahoo ɗin nan sun share ma asusu, kuma ka je banki babu abin da banki zai yi.
E, kuma abin tambaya a nan gurin, bullo da wannan asusu da ake so a samar domin magance wannan matsalolin na laifukan cyber da ake aikatawa na kutsen yanar gizo. Abinda mai sauraro ko mutanen da suke bibiya al'amuran za su tambaya, shin ma wai idan an yi hakan a iya cewa an yi bankwana da wannan matsalolin da ake fuskanta, ko kuma wani irin tabbaci za a ba mai ajiya cewa in an yi hakan za a wayi gari dan Yahoo an yi bye bye da shi? Shi ne abin tambaya akai. Amma da ni abin da nake jaddadawa, Dija, a nan, girman bankuna da irin ribar da suke samu daga wajen abokan ajiyarsu a haka ɗin ma kafin a filo da wannan tsarin ya kai girman abin da za a ce sun samar da kaɓaki na alkhairi na bullo da wannan tsari na tabbatar da tsaro ga dukiyar al'umma a cikin banki ta hanyar yaƙar laifuffukan 'yan kutse. To ko shi ma aka yi a matsayin cewa an yi ne domin a daɗaɗa maka, in aka fito da tsarin wanda duk ya ji daɗi, ai akwai mutanen da suke shakka kai kuɗin banki saboda tsoron wancan abubuwa.
Yanzu me ya kawo halin da muke ciki yanzu? Baka gani ba ƙananan kuɗi sun yi ƙaranci? A dinga ƙwarban neman canji.
Wallahi DJ, yau da aka bani
Akwai wanda ya fito i bayani?
Babu.
An bar al'ummar ƙasa suna cikin wani hali. Yanzu in zaka shiga a daidaita sahu don zuwa gurin buƙata misali, ba tare da dinka samun ɗan sahun ba, Canjin da za ku yi kwarbai dan shi mai ɗan sahun ma duk da sana'a ake yi ya kwammace i ƙyale ka kai ta tsaiwar jira, shi kuma ita ƙona mansa a gari da ku zo kuna kwarban canji.
Canjin. Eh, to abin da yake faruwa idan kika duba, ai kuɗaɗe ne waɗanda suka zama sun babu bayanin me ya faru.
Aka fito aka yi bayani?
Kuma kuɗaɗen nan idan aka baka, akwai kantin da in ka je in kai sayayya, jiya na je guri na yi sayayya a wani kanti da aka bani wata 'yan naira 200 ɗin nan, ina ganin mai kantin ya gana ɗan yi shiru kamar ina karɓar wani saƙo. Ni na duba na ba da nawa mai kyau. Aka bani wanda ina ganin Sanuwa.
Kamar an kwato ta daga bakin kura. Ai to.
Ya ƙwarai da gaske. To saboda haka wannan wasu abubuwa ne waɗanda yake ya kamata a ce akwai hikimomin da ake jawo hankalin masu ajiya. Duk wanda yake jin tsoro, babu yanda za a kai ka zo ka ba da labari cewa an yi maka kutse asusun ka na ajiya a banki, wani ya bi dare ya kwashe maka kuɗaɗen da ka sha gumi da wahala da ɗari da kwane ne da ruwa da iska da tafiyar tararradi tsakanin kasuwa kaza zuwa kasuwa kaza, ka kawo kuɗin ka banki ka aje, wani lokaci guda mutum ya ce ya shatale maka kafa ga baki da. To babban abin da banki dama irin waɗannan hikimomi, ai bankuna suna da hikimomi kuma sukan bullo da tsarin nan na promo daban-daban waɗanda suke inganta dangantakarsu tsakaninsu da masu abokan ajiyarsu. To ya kamata wannan ɗin ma wanda ita babban bankin take so ta bullo da wannan hikimar ya kasance yana ɗaya daga cikin abubuwan ba da tagomashi ga masu ajiya. Wannan ne zai sa wanda ma baya ajiya ɗin, in ya ga tsarin ya tafi ɗoɗar kan hanya kuma nasarar da ake tsammani an same ta, ko da ba 100% ba. Kin san babu wani abu da zaka lokaci yanzu 100% kana neman sakamako akan shi, dole sai an dan samu wani dan gibi ko ya yake.
Shi yasa ne ma ɗazun ai na ce kafin tsarin, kafin a aiwatar da tsarin, a yi mutane bayani.
Cikakken bayani.
Lokacin da ake cikin gudanar da tsarin, ake aiwatar da shi, a dinga bin mutane a ne musu bayani.
Haka ya kamata.
Bayan tsarin ya tabbata, a fito a yi wa mutane bayani ga abin da ake ciki, ga halin da ake ciki, ga halin da bankuna suke ciki. A'a, manhaja an sai manhaja ko kuma an yi dabara an samo manhaja wacce za ta dinga yakar waɗannan masu kutsen. Suna yakar mu, muna yakar su, ga halin da ake ciki, adadin masu kutse kaza yanzu muka fito muka yaka sakamakon wannan asusu. Babu.
Eh, to kin ga dama irin wannan abu
Sai ƙarshen shekara kawai sai mu ji an ce ai banki kaza shine ifi kowanne samun riba, ai mai biye masa wancan ne.
Eh, kuma kullum abin da suke gudun gasar ya da kanan wani cewa ga banki kaza ga abin da shareholders waɗanda suke riƙe da hannun jari ga abubuwan da suka samu, roman ake faɗa da irin ribar da ake faɗa. Amma babban abin da yake damu, in ka tambayi duk wani mai ajiya a banki, duk kankanta kuɗinka, kuɗinka kake ci ko da yaushe. Shi yasa sai kiga mutum da yadda ATM ɗinsa yanda kika san yayi wa sarki ƙarya, sai kiga mutum yanzu nan ya kai goro ya kai mari, hankalinka ya tashi. Wasu lokutan an ba mu labarin wata baiwar Allah da irin 'yan Yahoo suka yi mata kutse a asusun ajiyarta na banki. Kin san ƙararrawar alert ɗin nan tana fara ji, Da ce wani zullo kamar irin gudun nan na ba ni sanda an baka sanda.
Allah kaɗai isan irin wuyar da ta ci adashin da ta karɓa ta tara kuɗin nan.
Adashi ne ma ko?
A to.
To kai ko da ke a ɗabi'a Ai kuna da ai na yaba mu ai ku ba mara ɗin ku baya kunya.
Ai ka san mu ai.
To kuma in kika duba za ki ga cewa ta ce kafin ta je bankin ta ce ta yi zillo ya fi sau nawa. Duk zillon da ta yi to kuɗin ne aka cira. Tana jin ƙir sai ta ƙara yin zilla. Aka ce tana zuwa customer service ma kafin ta gama bayani ta ji ƙararrawa a gabansu ta sake yin zillo. Ɗauka zaki kamar ɗan bori ne zai hau na kada. To duk waɗannan abubuwa inda ya kamata a ce an ɗauki. Dama bankuna kamar yadda nake gaya musu miki suna nasu iya bakin ƙoƙarin da matakan da suke ɗauka. Amma akwai buƙatar da ke akwai na sake bullo da sababbin dabarun kare mutane daga ja'ircin waɗanda suke kwasar kuɗin mutane a banki. Wannan asusu yanzu da wanda ake tunanin za a riƙa cira ana ɗaukar ɗan ƙaramin haraji ko levy, ba ma ce ɗan ƙarami ba, saboda ai ba a ɗauko gundarin ma ya kuɗaɗen za su kasance ba, don ya kamata ga baki ɗaya ƙware-ƙware tsarin a baje shi a faifai, a yi wa mutane cikakken bayani, wayar da kai ta kafofin yaɗa labarai irin wanda muke maganan nan.
Yanzu misali, tun da bayani kake so, kuɗin nan da za a dinga cira duk mai 1,000 za a cira masa ₦5 a cikin kuɗinsa.
Misali a ce a banki kuɗinka na ajiya gaba ɗaya 1,000 ne, za a ɗaukan maka ₦5.
Eh, in kuɗinka 10,000 za a ɗaukan maka 50. In kuɗinka 100,000 za a ɗaukan ma 500. In kuɗinka miliyan 1 ne za a cire maka ₦5,000.
A miliyan 1.
A miliyan 1. In kuɗinka naira miliyan 10 ne za a fitar da ₦50,000.
A miliyan 10.
A miliyan 10. Sannan banda wannan, idan kuɗinka wannan kuɗin cyber security levy ɗin ne, wannan haraji na wancan cyber security ne kawai.
Eh, banda wanne.
To akwai stamp duty. Idan kuɗi ya zo ma aka turo ma da kuɗi, wata ƴar kyauta haka.
Eh, kamar ke yanzu ki turo min da kuɗi?
10,000 za a ciri ₦50 kuɗin stamp duty. 100,000 za a ciri ₦50. Miliyan 1 za a ciri ₦50. Miliyan 10 za a ciri ₦50. Stamp duty kenan. Sannan wanda ya ni da na aika ma misali za a ciran min ₦10 in 5,000 na aika ma ko ƙasa da 5,000. Za a ciri ₦25 idan 5,000 na aika maka zuwa 50,000. Za a ciri ₦50 idan 50,000 na aika maka ko kuma sama da haka. Kaji? Ba nan kaɗai aka tsaya ba. Akwai value added tax. Haraji.
VAT, eh, VAT kenan, na VAT.
Haraji wanda za a cira in ni na tura maka kuɗi. Daga in ₦10 ne za a ciri kwabo 75. Idan ya kai ₦25, 25,000 za a ciri ₦1,875. ₦50 ce ₦3 da kwabo 75. Banda kuɗin saƙon na tura ma, ni da na tura maka kuɗin za a cire min ₦4. In kai ka tura wani, kai ma za a cire maka ₦4. To kaga jimilla in ka gani, in ₦10,000 gare ka a cikin akawun ɗinka na banki, in aka ciccire waɗannan kuɗaɗen sai ka ga can kuɗinka ya zama 9,000 da watakila ɗari.
To a sabon tsarin daga an ciri wannan ɗin abu ne mai ɗorewa ko kuma daga wannan kai ka riga ka biya dues ɗinka ta wannan fannin?
Yaya yake ka biya dues ɗinka wanne, na shekara ko na watan?
To abin da nake tambaya shi cire kuɗin nan don mutane su fahimta sau ɗaya ne kawai in an yi ko kuma ci gaba za a yi?
Shi wannan na cyber security levy, sabon harajin nan da za a bujuro da shi ba mu san ko sau nawa bane tunda shi ba a yi ba.
Shi sau ɗaya za
Amma su waɗannan saura duk sanda asusun ka yi motsi ka tura ko aka turo maka, Ba sabon abu bane.
Wato wannan ba sabon abu bane. Abin da ake yi ne.
Ka tura ko aka turo maka za a ciri waɗannan kuɗaɗe, ba sabon abu bane.
Na'am. Shi wancan ne ba san tsarin yadda yake ba.
Eh. Watakila ya danganta da bankinka. Wasu da ka cira ko an ciran ma za a turo maka saƙo. Wasu kuma sai su haɗa maka jimilla sai ƙarshen wata kawai sai ka ga wani irin zabtara, amma ka rasa ta wani dalili.
Eh, kamar zaton ko wata ba ma Ko wasu ne suke dabara ɗaukan maka kuɗi.
To kaji.
Kwarai da gaske. To wannan tun da dama abu ne wanda yake tsari ne wanda sun riga sun dama abin da aka ci gaba da yin shi ne. Kuma irin waɗannan matakan da ake ɗauka, mutane kada su yi mamaki. Ƙasashe na duniya a duk inda ake yin abubuwa a filin Allah, demokradiyya a tsarinta, wato ita demokradiyya da ke gani, Khadija,
Na ɗauka ita zubebin ƙwarya ce.
Zube ban ƙwarya ce, kuma duk inda ake demokradiyya ba a taɓa bullo da wani tsari da inda al'umma ya shafa kai tsaye ba.